Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe mu. Yau kuma na zo mana da wani labari. Duk labarin da nake kawo muku ba kirkirarren labari ba ne, ya faru, is a true life story. Nake ba mu labarin abin da ya faru. Ya Allah ya sa wasu su gyara, wasu kuma su san yadda za su magance al'amuransu. Yau kuma na zo, kai mata, zan taɓa mata gaskiya. Mata mu ne problem na kanmu da kanmu. Kullum mu muke sa 'yan uwanmu mata cikin damuwa, amma sai a ɗauki laifin ana ɗora wa maza saboda namu a ɓoye yake. Akwai wani alhaji yana da matansa guda uku. Yana ɗan aure ya saka, ya aure ya saka, amma wayannan su zo sun haɗu su uku. Abin da ya faru da ukun nan shine nake so in ba da labari a kai. Shikenan sai alhajin na ɗan kasuwa ne, irin da ya tashi zai aure sai ya auro na ukun ɗin, sai ya auro 'yar Kamaru. Ita uwar gidan sun aifu suna da yara sosai. Duk wanda ya rabu da ita sai ya ɗauki yaran ta sai ya haɗa ma ita uwar gida. Baya so abin da ya taɓa uwar gidan shi har ga Allah, saboda me yace ta so shi tun lokacin da bai da komi yake shan koko da kosai. So duk wanda za ta aure shi yanzu akwai dalili da ya sa ta aure shi, amma ita babu wani dalili har ga Allah. Saboda haka bai so abin da ya taɓa ita uwar gidan ɗin. To shikenan ana nan haka sai ita amaryan ɗin ranar girkinta sai ta share nama, gasasshen nama ko balangu ko tsire. Irin alhaji ya tafi kasuwa sai ta share sai ta zubar a kofan ɗaki. Sai yaran kishiyan sai su zo suna tsinewa sai suna ci. Sai ta fito kuma a kai sai ta zage yaran, "Dalla ku tashi," irin tana gaya musu, "Bira makwaɗaita, ba a saya muku naku ba ne jiya, ko ba a baku ba, ko naku bai ishe ku ba da za ku zo kuna tsince wanda na ci na rage. Makwaɗaitan banza, makwaɗaitan wofi." Ta zazzagi yara, sai uwar gidan ta zo ta kira su sai su yi cikin gida, cikin ɗaki, sai ta hana su fita kuma again. To irin abun in girkin amaryan ya zo sai ka ga uwar gidan tana taka tsantsan, ba ta so yaran su fita because za su je su since wannan nama. Kuma kullum ran girkinta sai ta fitar da naman nan. Allah ya ɗora wa uwar gidan nan bala'in hakuri ne, shi yasa alhajin ma baya so in har ta yi magana abu to lallai abun ya je makura. Shikenan tana kula da yaran nan, ana nan ana nan sai sallah ya zo. Da sallah ya zo sai ya saya musu kaya, ya bata su fawas ɗaya, holan ɗaya da kuɗin ɗinki 150,000. To 150 na a ciki su sayi gele, su sayi takalmin su, su ɗan saya ko ɗan abuyan su da ɗan kunne da dai ɗinkin su a ciki, sai ya ɗora mata 150 a kai. Ita tsakar gida ma ya bata sufawas ɗaya, holan ɗaya, sai ya ɗauki 150,000 sai ya ɗora mata. Sai ita amaryan kuma ya bata yadda in wannan sun shigo sai aka zo aka tarar nata sufawas ɗaya, holan ɗaya, lace ɗaya, Ingila ɗaya da kuɗi 250,000. To irin kuma kin san makota sun shiga, muna da wani abu mata, a ga kayan sallar da alhaji ya mana, bari mu nuna miki. Sai ki ga an ɗan nuna, an nuna, an shiga ɗakin amarya sai ta fitar da nata, a nata daban. So sai ɗayan matan sai su fara cewa, a ya na amaryanku daban, amarya fa alhaji ya mata nata kala, kala kusan biyar. Don nata akwai holan, akwai super, akwai lace, akwai Ingila kuma da kuɗi 250,000. Naku kuma biyu da 150,000. Me yake faruwa? Hankalin uwar gidan sai ya tashi. So abun sai ya dame ta, ga abun da ake wa yara da nama. Sai da daddare alhaji na kwance, irin ƙarfe 2 na dare sai ta tashi sai ta tashe shi. Sai ta ce tana da magana da shi, don Allah ya haƙuri. Sai ya ce mata to. Ta ce alhaji ku biyo ni a video na part 2 ku je da labarin zai kasance. Shikenan kamar da nake baku labari, sai ta tashi ƙarfe 2 na dare sai ta tashi alhaji. Sai ta ce wa alhaji tana da magana, sai ya tashi sai ya zauna. Kamar da na gaya muku bai so abin da ya taɓa matan nan, bai so abin da ya taɓa ta ko miskara zarrati, don in har ta yi magana to an kai makura. Sai ta ce alhaji am me na yi maka? Sai ya ce babu. Sai ta ce, sai ya ce mata akwai wani abu da na yi ne? Sai ta ce mishi eh. Sai ya ce me? Sai ta ce mishi ka gani kullum girkin amaryan nan idan za ka je sai ka saya mata gasasshen nama, sai ka saya mata balangu ta zo ta ci, in ya rage maga yara a gida ku ɗauka ku bayar mana tunda mu ba a saya mana ba. Amma sai ta share ta zubar, ka san yaro sai ya je ya zama yaran nan suna zuwa suna sincewa. Idan gari ya waye Sai ka ga suna sauri su je kofan ɗakin, sai su zo kofan ɗakin suna sincewa. Ana nan, ana nan, sai abun yana bala'in damun uwar gidan. Sai ta ce to yanzu abun da za a yi, in ya rage a ba yara, a daina zubarwa, zubarwan bai da amfani. Bayan ta fito kuma sai ta zo na tana zagi, ta zaga, ta ce mu ba a bamu ba ne, ba a saya ba, wani shegen kuɗi, ta mammayar mishi. Ta ce to gaskiya yana damunta. Yanzu duk ran girkinta ba abun da take banda gadin yaran nan, har sai ta gama sharanta, ta share, ta zubar gida lafiya lau. Wani ma har su je su bi bolan sharan su ga ko za su ga nama suna sincewa a ciki. Gaskiya bata ji daɗi ba. Sai Alhaji ya ce to ki yi haƙuri. Sai ya ce, sai ta ce, sai kuma abu na biyu. Sai ya ce me? Sai ce kaya, kaya mana kayan sallah. Ni ka bani turmi biyu da 150,000, ka ba tsakar gida turmi biyu da 150,000, ita ka bata turmi huɗu da 250,000, da me tafi mu? To sai ya ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce to ki yi haƙuri. Sai ya koma sai ya kwanta. Kun san maza, wallahi wasu maza suna iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun yi maganin ko da akwai irin mata makirai a cikin gida wanda ba sa so su ga zaman lafiyan gidan. Sai ya tafi kasuwa. Ya je kasuwa sai ya saya cinyan shanu. Ita tsakar gidan ba ta yi magana ba, amma da shike uwar gidan za ta yi magana, su sun tattauna tare, za ta ce za ta yi wa Alhaji magana. Ya saya cinyan shanu sai ya aika wa uwar gida. Ya ce naman da ya ta saya wa amarya bata ci ba, bata samun nan ba, ga shi ta soya, ta gasa, ta ci da ita da yaranta, maimakon wanda baya saya musu nan. Sai ta ɗauki nama tana yankawa. Ya je saya super, ya saya Holland, ya saya Ingila, ya saya lace da 250,000 50 ya ɗora a kai, banda kangana sallah. Yanzu ya ce to wanda ya kara mata ya yi bai ga musu baransu ya ɓacin nan, ga nasu su raba. Amarya sai ta yi tsalle ta tsaya a can, ta ce wallahi ba zai taɓa yiwa ba, ita ma sai an bata. Ya ce a ke da nake baki nama duk girkinki, ki share har ki zubar, su bana basu ba su yi magana ba, kayanki daban, ba su taɓa complain ba. Ta ce a'a, nama da kuɗi na nake saya. Kun ga kirsa irin na mace ko? Kun ga kirsa irin na wasu mata wanda suke so su kuntata ma mace damuwa a cikin gidanta, su hana ta sakat. Wannan shi ake ce da shi kirsa. Ta ce da kuɗinta take sayan nama. Ta ce kuma da ya bata 150,000 ɗin nan, dubun ta ɗari ta kara akai, ta fitar da Ingila nata da lace nata ta ɗaura akai, ba shi ya saya ba, don haka sai ya saya mata. Ya ce ba zai yiwu ba. Gida kan ya haure, mata sai salati, sanar da Ubangiji. A sai dama ba Alhaji ba ne, a sai makirci ne. Ta tayar ta ce ba za ta yi ba. Ni in ni ne wannan abu ba zan yi magana ba, shiru na zan yi. Idan mun shiga mu biyu, in ba shi haƙuri, in ce mishi ba zan ƙara ba, ya bani abu na nima yadda ya ba su, a je a murɗin ɗin a haka. Amma kuma ta ce san ba za ta yarda ba. Amma su suke haƙuri, suke jure takaicin da take sa su a ciki. Yanzu da nasu ya zo, ta ce ta ba zai yi ba. Alhaji ya ce to ya sake ta, ta fita ta bar mishi gida. Wallahi ya sake ta, sanadin mutuwan auren ta kenan. So maza, maza mu kula, mata mu ma mu kula. Ba kowane abu ne miji mace za ta zo ta gaya miki ko kuma ta nuna miki miji ya ki ɗauka haka ba. Wallahi wata da gangan take don ta kuntata miki, ta hana ki zama kan 'ya'yanki. Ku masu hali irin wannan kuma, Allah ya sa mu gyara, Allah ya sa mu daina. Kwanciyar hankalinmu a gidaje wallahi shine zai sa namiji ya je nemo ya kawo. In ba peace na samun ma yana ba su wahala. Allah ya sa mu dace.